Alama ne na takawa, ba za ka ga mutum ya koma kanshi kaɗai yake so ba. Ita wato ainihin takawa, faɗan Allah subhanahu wa ta'ala ne wurare daban-daban cikin Alƙur'ani. Yakan ce, a'udhu billahi samil alim min bismillahir rahmanir rahim. Aya da yake faɗa cikin wata sura yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku, Allah maɗaukin sarki ya kira ainihin waɗanda suka yi imani. Kai in kana takama cewa kai lalle ka yi imani, ka yarda da Allah subhanahu wataala, ka yarda da kaɗaituwan shi, to ya ce ka ji tsoron Allah. Hatta wa qulu qawlan sadida, kuma magana in za ka yi, ka faɗi magana mai kyawu. Babu abin da zai tabbatar maka da magananka, a ta magananka a gane kana da takawa, wato shine a ga kana faɗan magana, kana tsaye da magana na gaskiya, kai ba maƙaryaci ba ne, kuma ba ka faɗan yasassun maganganu, abin da bai kamace ka ba a ga kana faɗa. Abu ne da zai tabbatar da takawan da Allah maɗaukin sarki ya baka umarni zai tabbata kenan ta ainihin furucinka da ainihin maganganunka a duk inda suka tsinci kawunansu kuwa. Ba alama ne na takawa, ba za ka ga mutum ya koma kanshi kaɗai yake so ba. Alamu kenan kaɗan daga cikin alamomi da za su tabbatar maka da ainihin takawa kenan. Tana ƙara maimaita ne mu tunatar da ainihin al'umma, duk wanda Allah ya sa ya ji, dan shi al'amarin shiryarwa na Allah subhanahu wata'ala ne. Amma ko da yaushe Allah yana duban zukatan bayansa ya ga menene suke ɗaɗɗake da shi a cikin zukatan, sai ya taimake su akan abin da suke kai. Shi yasa muke ƙara jawo hankulan al'umma da wannan kalman ta ainihin takawa. Duk wanda ya bi ta, ita ce hanya fitacciya wanda za ta miƙar da shi har zuwa cikin gidan aljanna insha Allah. Wannan wuri dai wuri ne wanda ya fi gidana, ya fi gidanka, ya fi gidan kowa da yake tunani, saboda wuri ne wanda shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa gurin da Allah subhanahu wata'ala ya fi so, ya fi ƙauna kenan a cikin gari, kowane gari ne. Wuri ne da Allah maɗaukin sarki ya fi so, ya fi ƙauna. To don haka ka zo ka tsaya tsayin daka, ka sa dukiyanka, ka sa ƙarfinka, ka sa lafiyanka, kai da iyalanka, da jawo hankalin waɗansu ma shine mafi fa'ida. Duk wanda yake neman ci gaba da ɗaukakuwa wajen Allah subhanahu wata'ala, sai kaga yana ƙoƙarin ya ga cewa an rayar da iri-irin waɗannan wuraren tare da shi.